Haka na rassan ajma'u din kamar irin su afsa'u, akta'u, afsa'u, akta'u da abta'u. Duk waɗannan ana amfani da su ne, tawabi'ai ne na shi ajma'u, ba amfani da su sai tare da ajma'u. Ja'an nasu ajma'u afsa'u, ko ajma'u afsa'u akta'u, ko ajma'u afsa'u abda'u akta'u. Fittauki kul, ka faɗi wa'annan a takidi lafzi. Wafil musanna, idan abin da za ka yi takidinsa tasniya ne, to nafsu ɗin ko ainun baka cewa za ka yi tasniya ba, za ka ce ja'a zaidani nafsahuma ba, ko ja al'amrani ainahuma, ko ra'aitu zaidaini nafsaihima. A'a, uhtira lafzul anfusi, sai a kawo lafazin anfusu a wajen tasniya, sai ka ce ja'a zaidani anfusuhuma, ra'aitu zaidaini anfusahuma, marartu bi zaidaini anfusihima, ko ja'a zaidani a ayunuhuma, ra'aitu zaidaini a ayunahuma, marartu bi zaidaini a ayunihima. Wakan ririn lafziya, wannan wanda aka faɗa fa tun farko zuwa nan takidi ne ma'anawi. Akwai takidi wanda yake lafzi, shi yanda ake yin sa kalma ake maimaitawa. Ka bisi bisi, ina misali kamar baitin mawaƙi da yake cewa fa aina ila aina najatu bi bagalati ataki atakin lahiqu na habisi bisi. Fa aina ila aina najatu bi bagalati ataki atakin lahiqu na habisi bisi. To da ya ce ataki ataki takidi ne lafazi, ya ce ihbisi ihbisi, wato shi ma takidi ne lafazi. Ko misali kamar faɗi wani maƙin da yake cewa la la abuhu bi hubbi azzata innaha ahazat alayya mawasikan wa uhuda, ya ce la la, wannan takidin la ɗin takidi ne lafazi. Shi ne ke kawo dalilin ai takidi. Wani dalili ne yake sa ake yin takidi? Me aka faɗa a balaga? Dan a kore inkari ko me? Ko kore majazi ko kore me? Ya baitin yake? Ba kowane ilimi ya ware masa baiti 100. Da balagan ma kawai guda 100 ya gagara. Ya yake cewa fa ya hasulu liddafi wahami kaunihi la yashmalu wal me ثم بيانه فللإيراه باسمه يعتص والإبدال يزيد تقريرا لما يقالكم. وكونه مؤكدا فيحصل لدفع وهم كونه لا يشمل والسهو والتجوز المباح. Yana zuwa ne don a ɗauke yiwuwar a ce bai gama ba. In kace ja'an nasu, mutane sun zo, ta yi dukkan su, ta yi wasu, ko ja aljaishu, runduna sun zo, sojoji sun zo, ta yi duka ne suka zo, ta yi wa'yansu ne. Amma an kace kulluhum, ka nuna cewa gaba ɗaya fa. Ko kamar na ƙur'ani fa sajadal mala'ikatu kulluhum ajma'un, ya nuna ba wanda a cikin mala'iku da bai sujada ba da aka yi takidin kulluhum ajma'un. Wasahawi yana kore yiwuwar rafkanuwa. Ta yiwu da kace ja a zaidun mantuwa kai, amru za ka ce, to amma an ka sa nafsuhu ko ainihu, ka nuna ba mantuwa fa kai ba, kana sana ka faɗa, har shi yasa ka kawo haka. Wata jawuzi, ko kuma cewa an yi amfani da majazi ne a wajen. A gayyaci sarki ko gwamna waje bai zo ba, amma ya turo waziri ko wani mataimaki ya tsaya matsayinsa, wanda wani lokacin sai a ga abin da ake masa ma shi ma za a yi masa, ko wasu abin cikin abin da ake masa sai a ce shi ma sai a masa dan ya zo yana wakilta ne.
Ya zo yana wakilta ne. To a kamar sannan ka iya cewa ja al'amiru, sarki ya zo, tunda da ya turo wakili ai kamar ya zo ne. To amma an kace ja al'amiru nafsu, ka ayyana cewa shi da kansa ne ya zo, ba wai wakili ba, ko ba ta fuskar majazi ba ne. To wannan su ne dalilan, suna cikin dalilan da suke sa a yi takidi ko, amma ba su ke dan bala Allah. Ta yi akwai wa'yansu dalilan ko babu? Iyakarsu kenan. Waye mai duba irahu? Iri iri biyu ne ko? Ga yadda ake takidi ma'anawi, ga kuma wanda ake yin takidi wanda yake lafzi. A can wannan adora ya kawo misalin takidin? Adora filetima ya kawo misalin takidi? Da za ka taukidun wa na'atun wa badal wa rabi'ul arfu bi qismai yasal ka ansarar dina Abubakarin Umar wa jada Usmanu shahiru mushtahir wal hulafa'u kulluhum kiramu. Kaga shi ya kawo da kulli ne ko? Wal hulafa'u kulluhum kiramu sadiquna wal haidarul humamu. To sai mai ta baitocin ko wani
Hibisi ne ko ahibisi?
iya ihibisi, ka habisi hibisi, ka habisi hibisi, alifin ma da ma alifin wasli ne ba a faɗarsa. Ka habisi hibisi, amma inda shi ne za a fara faɗa to ihibis za a ce, ihibis za a ce. A can ada mai labiya ta da ya faɗa min af'alal amru af'il wa zuhu liswahu kal murari jazmal ladhi fuzila awwaluhu wa bi hamzil wasli munkasira. Kaga cewa yayi munkasiran mai kasara ko? Silsakinan kana bil mahzufi muttasila war menene wa muhu qabla luzumi rami wa nahu buzibi rami mushammir bi kasr mushammir rami karqubila ko. To sai mu sai tare da shi a jima'u din ba, irinsu suna cikin tawabi'u. Akwai kalmomi a Larabci da ake kiransu tawabi'u, wanda ba amfani da kalma ita kaɗai sai dai ta zo rakiya, kamar irin da suke cewa ra'ilun ba'ilun. To ba'ilun ɗin ya raka ra'ilun ɗin ne, kuma yana ƙarfafa dai ma'anar ra'ilun ɗin ne. To irinsu suna da dama. In ka duba Musir na Suyuɗi za ka ga musamman ya ajiye musu babi. Akwai kuma wanda suka yi littattafai ma akan irin wa'annan kalmomin, kalmomi waɗanda suke tawabi'u. To
Me ma'ana wannan kahibisi ihibisi?
ka habisi hibisi in ki tsaya, ki tsaya, ki tsaya, ki tsaya, hibisi ibisi, tsaya tsaya. Iya zuwa ina zan iya zuwa da taguwata? Ina zan bi in je in tsira da taguwata? Ai ke taguwa, masu ƙoƙarin su cin mana yau kan sun zo mana. Sai yasa ki tsaya, ki tsaya kawai. Maganar neman ɓuya babu, sai dai a tsaya a yi wadda za a yi. Magana cewa a nemi maguda ko a nemi wajen ɓuya duk ta ƙare, yanzu sai dai a tsaya a yi wadda za a yi. To
Wace wannan ɗan farkon?
La la abuhu bi hubbi azzata innaha ahazat alayya mawasiqan wa uhuda ruhbanu Madyana والذين أهدتهم يبكون من هزر العذاب قعودا لو يسمعون كما سمعت كلامها هروا لعزة ركعا وسجودا. Yana cewa shi ba zai bayyana da son da yake wa Azzatu ba, dan ta masa alkawari, sai da ta alkawari cewa kai ya yadda ya faɗa fa son da yake mata. To ina zan tsira da taguwa ta fa? Ina ila ina na za ta bi bagalati, ina zan iya zuwa da taguwa? Ai ba wajen gudu, maguda ta kare tunda masu nema wanda ake gudun gasu sun zo. Bidaluna mutabiqun aw mashtamal aw ba'ara naw gayaral aula bibal, haka ne ko? Aw gayaral aula bibal aw bayan aula, aula ne ba ura ba, aw bayan aula bibal ka zurhu halidan menene rum aliyan yumnahu Bilhu kaffa hurju amran ibnahu ibdaluna mudabiqun aw mashtamal wa mashtamal alaihi aw bayana al-aula bibal. Ibdaluna mudabiqun aw mashtamal wa mashtamal alaihi aw bayana al-aula bibal kazurhu halida menene kazurhu zaidan rum aliyan yumnahu qabbilhu kaffa hurju amran ibnahu kazurhu zaidan rum aliyan yumnahu qabbilhu kaffa hurju amran ibnahu ibdaluna mudabiqun wa mashtamal
أو بعض.
aw ba'ara aw bayana law aula bibal aw ba'aran aw bayana aula bibal kazurhu zaidan rum aliyan yumnahu qabbilhu kaffa hurju amran ibnahu. Ya sai ne gaba ɗaya ne yana cikin nau'o'in da yake na tabi'ai, nau'o'in tabi'ai. Yace ibdaluna, ibdali namu, ibdalin da malaman nahau suke magana a kai a iya cewa iri huɗu ne, ko da shi yake shi na hudun yana da iri daban-daban, shi kuma shi yasa ta ɓangaren nan sai a ce ya mafi hudun, amma dai su da yake gaba ɗaya da a iya haɗa su a ba su suna ɗaya, shi yasa ake ganin kamar duk guda ɗaya ne. Ibdaluna, ibdalin mu muɗabiqu, akwai wanda ake kira muɗabiki, shine badalul muɗabaqati, akan kira shi kuma badalul kulli minal kulli, akan kira shi kuma badalu shay'i minash shay'i. Duk suna, duk wannan sunaye ne nasa, sunaye ne na abu ɗaya, ko dai badalul muɗabaqati ko badalul shay'i mina shay'i ko badalul kulli minal kulli. Ina misali kamar na Fatiha, ihdinas siratal mustaqima siratal lazina. Siratal lazina ɗin nan badali ne daga sirada na farko wanda yake na muɗabaka. Wannan din shine wannan gaba ɗaya, ba inda yake sun bambanta, daidai wa daida suke. Fatiha ta ƙunshi badali har waje biyu, nan badali ne, bayan nan kuma siraɗan lazina an'amta alaihim ghairil maghrubi, shi ma gairi ɗin badali ne daga allazina, ko yadda za mu ga masu mai jalalai ne ko mahalli yana faɗa wa yubdalu minal mawsuli bisilatihi ghairil maghrubi. To shi wannan badalin na biyu wane iri ne? Shi ma na muɗabaka ne ko wane iri? Na muɗabaka ne ko kowanne ne? Aka ce ihdinas siratal mustaqim siratal lazina an'amta alaihim ghairi, aka ce gairi din badali ne daga allazina tare da silatta.
بعضهم.
Ya ma'anar take? Da gairil magarubi ne sirada din zaka gabatar, sirada gairil magarubi alaihim, ba hanyar da ba ta wa'anda aka yi nufin yi musu azaba ba. To ta yi muɗabaka haka ko ko ba'ari ne ko ko ishtimali?
بعض.
Ba'ari ne. Ha? To bayan su ta wa'annan ɗin, ai gaba ɗaya ba ta ba'ari ba zai ba.
Shimali.
Eh? Istimali inda yake abu ya ƙunshi abu da yawa, amma sai ka ɗau wani ɓangare daga ciki, amma ɓangaren nan ba wanda za ka iya ware shi ba. Ka gane?
Idan ɓangaren da za a iya ganewa ne, yanzu a jikin mutum hannunsa ɓangare ne da za a iya warewa. Shi yasa in kai magana cewa rungume shi, sai ka ce a rungume hannunsa, wannan za a ce badalul ba'ari ne. Amma misali kamar ilimi, ya ba za ta yi ka ce ga mutum ɗin ba za ka ware ilimin nasa daga gare shi ba. To irin wannan ake cewa ishtimali, ko a misalan aiki dangane da wakacinsa. Kaga shi ba za ka iya ware aikin daga wakacinsa ba, tunda wanda za a samu aiki ba a wakaci ba, to amma an san wakacin ya ƙunshi wannan aikin, ya ƙunshi wani aikin, ya ƙunshi wani aikin. Shi yasa kaga kenan badalul ihtimali ne kamar irin nan. Kamar misali na Qur'ani, yasalunaka an shahril harami qitalin fihi. To an san qitalin fihi badali ne daga shahril harami, saboda shahril haram ya ƙunshi wannan maganar yaƙin a cikinsa. To amma ba za ka iya ware yaƙin daban ba, ka ce ga inda yaƙin yake, ga inda watan yake, ko ga ragowar watan, saboda shi kansa yaƙin ma za ta iya faru ba a wakaci ba. Bayan ya bar wannan lokacin, ai ya koma wani lokacin ne kenan, ko shi yasa ai ba zai yi waru ba. So wannan badalul ihtimali kenan. Shi yasa wannan wanne ne gayyaril magarubi, wanne ne a ciki shi?
Mubayana kenan.
Aha. Ya bambanta. Ai wannan siratal mustaqim din shine dai sirada gairil magarubi, mudabaka ne, ba wai wani yanki ne daban ba. Hanyar guda biyu ce, daga hanyar allazina an amallahu alaihim sai kuma hanyar allazina gariballahu alaihim, ko ba ta uku, daga hanyar shari'a sai hanyar bata. Shi yasa badalul mudabakati ne, shi ma badalul mudabakati ne, ba na ihtimali ba ne, ba na tab'iri ba ne. Da a ce hanyar ta allazina an'ama Allahu alaihim ta rarraba kuma sai kuma a ciki aka samu ga ta magarubi ga ta, kaga ba haka ba ne, ba haka ba ne. Shi yasa shi ma dai na mudabaka ne. Au mashtamal, akan samu kuma wanda ake kira badalul ishtimali, shine kamar wannan ya salu naka ad sharil harami qitalin fi, ko nafa'ani zaidun ilmuhu, Zaidu ya more ni, na mori Zaidu ƙwarai, a amma iliminsa, ta ɓangaren iliminsa, ba ta ɓangaren kudinsa ko mulkinsa ko wani abu nasa ba, a'a, ta iliminsa. Shi ma wannan badalul ishtimali ne, saboda zaka iya ware ilimin mai ilimi daga shi ba, ka ce ga ilimin nasa, shi kuma ga shi nan, ga inda yake ba ilimin, ga inda kuma ilimin yake ba shi, ba za ta yiwu ba. Shi yasa badalul ishtimali ne. Au ba'ara, ko kuma ya zamo badalul ba'ari minal kulli, kamar misali na Qur'ani, walillahi alan nasi hijjul baiti man istada ilaihi sabila. Man istada badali ne daga nasi, badalul ba'ari minal kulli. Au ma baya da nan akwai ƙarin mimi ma gyarawa za a yi. Au ma bayana, au ba'ara nau ma bayana al'aula bibal, au ma bayana, akwai ma au ma bayanal. To ya sai zama ta kare an basa babu hafifi ko? Au ma bayanal aula bibal, au ma bayana, akwai kuma wanda yake na mubayana, wanda shi mubdalu ya bambanta da mubdalu minhu, wanda irin wannan ne ake cewa babu shi. Ihtimali akwai a Qur'ani, badalul ba'ari minal kulli akwai a Qur'ani, amma badali na mubayana babu shi a Qur'ani. Au ma bayanal aula, abinda ya fi dacewa a badali na irrabi, a badali na mubayana bibal a kawo bal, ya fi a kawo bal. In ba a kawo bal ɗin ba shikenan ya zamo badali, amma in an kawo bal kuma sai ya zamo ya tashi daga badali ya koma adafi. To a irin nan a yi adafin ya fi daga a ce za a yi badalin. Ina misali, kai ne kake so ka ce ra'aitu Zaida, Amma da ka tashi sai bakinka ya gaggawa ko ka mance sai ka ce ra'aitu amuran, kana faɗa sai ka tuna ashe, kana faɗa amuran ɗin sai ka tuna ashe zaidan zaka ce. To in ka ce zaidan kawai, ra'aitu amuran zaidan, to wannan sai a ce wato badali ne na irabi. Shi zaidan ɗin badali ne daga amra. Na ga amru, a'a zaidu, zaidu. To irin wannan shine aka ce ya fi kyau da a ce ka kawo bal, ra'aitu amuran bal zaida, bal zaida, bal zaidan, ya zamo kayi kawo bal wadda take fahimtar da irabi, ya koma kenan. Sannan kayi adafi ne da ita bal akan shi amuran ɗin. To sai ya kawo misalan su duka guda huɗu, ya ce ka zurhu zaida. Ina misalin badalul muɗabaqati? Kamar yadda kace zurhu zaidan, to zaidan badali ne daga hu ɗin nan, badalul wato badalul muɗabaqati, ka ziyarce shi zaidu. Shi duk wanda aka ce a ziyarta shi ne zaidun, ba rage ba daɗi. Ka zurhu zaidan rum aliyan, ka nemi Ali yumnahu, a'a ba wai shi zaka nema, albarkarsa, albarkarsa. To wannan yumna badali ne daga aliya, badalul ishtimali, tunda zaka iya ware alin daban ka ce zaka ware albarkarsa ba. Wani abu ne da ke tare da shi, amma ba za ta yi a ce an ware ba, shi yasa ba za ta yi zama badalul ba'ari min kulli ba. Qabbilhu kaffahu, ka sumbance shi, a'a tafinsa za ka sumbanta. To shi ma wannan kaffa badali ne daga huɗin, badalul ba'ari minal kulli. Urju amran, ka ƙaunaci amru ibnahu, a'a ba shi amrun ba, ɗansa, ɗansa. To ibna badali ne daga amuran ɗin, badalul mubayanati, badali wanda yake yayi mubayana shine badalul irabi. Idan ya zama wato irin wannan akwai fuska biyu. Tayu daman da farko kayi niyyar ka ce amran ɗin, to amma kana faɗa sai ka gama ai ma ba shi amrin ya fi kamata a ce an ƙaunata ba, ɗansa ya fi kamata a ce an ƙaunata, dan ɗan ya ma fi shi. Sai kai gaggawa ka ce ibnahu, kai ba ta tasa ba ma dai, a gwamma ɗan, gwamma wajen ɗansa, a maimakon ka je wajensa gwamma ka je wajen ɗansa. Ta yi to irin wannan shine ake cewa ya zamo irgabi sosai kenan. To idan kuma ya zamo daman kai tun farko ɗan kake so ka faɗa, amma sai bakin ka ya gaggawa ya faɗo uba, yana faɗan uban kuma sai ka tuna cewa ai to ai ba wanda kake so ka faɗan ka faɗa ba, sai kai maza ka mayar da sunan ɗan ka ce ibnahu. To a sannan ya zamo badalul galadi, badalul galadi kenan. Da shi bambancin irabi da galadi kenan. Irabi daman tun farko ka faɗa da niyya, amma kuma kana faɗar sai ka gano, ko kana cikin faɗar sai ka gano cewa ai ma ga wanda ya fi dacewa a ce shi aka baiwa wannan hukuncin, sai kai maza ka kawo shi. To wannan shine sai a ce ya zamo badalul irabi. In kuma mantuwa ce ko shi wannan ɗin kake so ka faɗa sai bakin ka ya gaggawa ya faɗi wannan, sai kuma ka tuna ka kawo wannan ɗin, to wannan shine ake kira badalul galadi, badalul galadi kenan. To wannan kenan wanda shi aka ce gaba ɗaya dai babu shi a Ƙur'ani, babu shi a Ƙur'ani. Su wancan guda ukun su ne akwai su a Ƙur'ani. To ga wani misali shi kuma da za mu ɗauke shi, kamar a cikin suratun Naba'i, inna lil muttaqina mafaza hada'ika wa a'ana. Ba hada'iku badali ne daga mafazin. To wani irin badali ne? Shi wannan
Za a ɗauke shi ba'adi.
Bari ne in za a iya ware ita tsirar daban, ga ragowar tsiran, ga kuma Ai da wani ma ko a ce da istimalin ko ba, amma ai ba na ba'ari ba ne. Ai ba ba'ari ba ne, saboda ba za ta yi a ware ba. A koyaushe in za ka ce wannan badali ne na ba'ari, sai idan za ta yi ka ware shi wancan ka ce gashi amma banda wannan ragowar. Kamar misali gaba ta mutum, dangane da mutum, kaga a iya ware gabar a ce ga sauran jikin, ga sauransa, ga kuma wannan gabar. Amma abin da duk yake ba za ta yi ka ware ba, to wannan dole sai dai ka ɗauke shi bisa ishtimali. Kamar wannan kaga an ce innal muttaqina mafaza, hakika masu tsoron Allah kan sun samu abin da ake kira tsira. Hada'ika menene? Sun samu aljannatai masu kyawawan lambuna a cikinsu, wanda duk gaba ɗaya a mudariki a ai shi samun tsiran tawi ya hada da wani abu bayan aljanna. Kaga bayan aljanna misalan, ai da aka faɗa aljanna akwai inda an faɗa aljanna, an faɗa, an faɗa, sai aka ce wani ruwanin minallahi akbar, ai samun yardar Allah ya mafi. Kaga shi ma wannan samun yardar ai yana cikin mafazan din. Shi yasa kenan ashe sai dai a ɗauka cewa na ishtimali ne, ya fi daga a ce za a ɗauka cewa na muɗabaka ne, tunda ba wai kawai mafazan ɗin ya hukunta kawai aljanna ita kaɗai ba, ta yi a samu wasu abubuwan da yawa, illa da iyaka ba ba'ari ba ne, ba zai zamo ba'ari ba tunda ba za a ware ba. Ina muttaqina mafaza da ya kawa na ba wa kawai ba tara ba wa kasan da haka. To sai wani badalin kuwa
Kuma kallon
wanne
wani shi ne tafsiri kenan.
na
Wajen tafsiri.
Eh.
Hada'iqa wa anawa.
To wannan da aka haɗafta a wannan kawai an kawo ne ai don a yi bayani akan duk abin da mafaza ɗin ya ƙunsa. Yawwa, ana so a yi tafsiri yadda ka faɗa ɗin, ana so a yi tafsirin duk abin da mafazan ɗin ya ƙunsa ne, cewa ga wasu cikin abubuwan da shi mafazan ɗin ya ƙunsa, ga wasu cikin abin da mafazan ɗin ya ƙunsa. To sai wanne ba da sai mu bil kunnas ko bil kunnas ne, aljawaril kunnas, jawari badali ne daga kunnas ko wane irin badali ne wannan? Badalin mudabakati ne. To sai wanne labari? Sai babin adful bayani.
Na'am.
Adful bayani tabi'un fil ashari ta khalafa ibdalan bi baitil Bakari. Adful bayani tabi'un fil ashari khalafa ibdalan bi baitil Bakari. Adful bayani tabi'un fil ashari khalafa ibdalan bi baitil Bakari. Adful bayani tabi'un fil ashari khalafa ibdalan bi baitil Bakari. Gaba ɗaya ko? Yace adful bayani adafi iri biyu ne yadda aka faɗa, aka fara faɗa da farko. Akwai adful bayani, akwai adful nasaki. To yanzu nan za a fara kawo adful bayani, an fara bayani ne akan adful bayani. Shi adful bayani tabi'u zai bi wato maɗufinsa, zai bi maɗufa alaihi ɗinsa fil ashari a cikin goma. A cikin goman nan zai bi shi a guda nawa ne? Goman su ne da me da me?
Da akwai tazkiri, akwai ta'anis, akwai ifradi, da akwai musanna,
Tasniya.
Da akwai jam'i, da akwai rafa, da akwai nasaba, da akwai jara, da akwai
Takwas, saura biyu. Da akwai ne? Da'a. Da akwai me? Ife, da akwai tankiri, sai ne suka zama goma ko? To a ciki zai ba a guda nawa?
Zai ba a guda.
Kaga dai zai bi a ai ba wanda yake bi a biyar, karkari ya ba a huɗu, saboda goma nan gida huɗu ne. A taskiri da tanisi gida ɗaya ne, a nan dole ɗaya zai ɗauka. Ifradi da tasniya da jam'i gida ɗaya ne, a nan ma zai ɗauko ɗaya ne kawai.
Raf'a, nasba, jarra gida ɗaya ne, nan ma zai ɗauko ɗaya ne. Tankiri ko tanisi gida ɗaya ne, nan ma zai ɗauko ɗaya ne. Shi yasa ai mafi yawa ma wanda yake ya yawaita biyayya ya ɗauko a huɗu, ya ɗauko huɗu ko ya ba a huɗu, tunda ai ba da za a iya kai biyar. To a guda nawa ne yake bi? Shi dai badali yana bi a wajen kusan uku ko ya fi uku a abin da yake bi ko shi badali ta yi ya bi a hudun ma. To shi fa a rufe bayani zai bi a nawa ne aƙalla? Ta yi ya bi a duk hudun. Kulun bil asala kawai ya zamo ba su kai huɗu ba a inda ya bi shi a rufe bayanin. Yanzu misali kaga an ce badali ka kawo ko a Fatiha za ka iya samu inda yake ya bi a hudun ko misali as-sirat al-mustaqima, as-sirat din ma'arfa ne, gashi mufradi, gashi muzakkari, gashi mansubi. Sirat allazina ya bi shi a wajen zaman wasa ma'arfa tunda an rafa shi ga mansuli, ya bi shi a wajen zaman wasa mufradi, ya bi shi a wajen zaman wasa muzakkari, ya bi shi a wajen zama wasa wannan ko ya bi shi a nasba, ya bi shi a taskiri, ya bi shi a ifradi, ya bi shi a tarifi. Amma kuma sirat allazina, allazina ma'arifa ne, amma aka yi badalin gairi daga gare shi, wanda gairi nikira ne ko ba nikira ba ne? An rafa ga ma'arifa, nikira ne ko ba nikira ba? Gairi ɗin nan nikira ne ko ma'arifa? Gairil magarubi, eh, saboda ne gashi an rafa ga ma'arifa ko al magarubi ai da an ya aka ya zamo nikira bil asa ya kai inda ya kai a nikira ko da an rafa shi ga ma'arifa kamar irinsa, kamar irin su misulu ko masalu, duk ba sa zamowa ma'arifa ko an rafa su ga ma'arifa ko saboda sun kai inda suka kai a zamowa nikira. Saboda misali in ka ce da wani gairuka in ban da kai, to in ban da kai ya haɗa duk wanda fa yake ba shi ba, kaga ai kenan ya kai inda ya kai a nikira, tunda a duk abin shi kaɗai kawai ka ware, kaga kenan ashe abin yana nan a nikira kenan, tunda dan in ka ware shi to shi din dai ma'arfa ne, amma sauran ba da su baka sa da su a ciki ba, ai yawan su ya kai a ce ba za su ɗauki ta'arifi ba ko irin su gairu, kaga gairu ta kai inda ta kai a wajen nikira, ba ta samun ta'arifi ko ba ta samun ta'arifi. To kaga nan gairi badali ne, nikira aka yi badali daga ma'arifa allazina. To shi fa adafi ina misal wani kaga shi yasa nan aya cewa gairi din ya fi allazina a abu uku kawai ko ya bi shi a jarra, dukkanin wannan lazina a mahallin jarra yake, shi ma gairi majruri ne, ya bi shi a wajen taskiri, ya bi shi a wajen me ifradi, a iya cewa ya bi shi a ifradi masala. To amma kaga bai bi shi a ta'arifi ba. To ina misali inda yake a dafa bayanin ya zo haka?
An amirul mu'minin Abi Hafs.
Eh to nan dukkanin su ma'arifa ne, shi yasa amirul muminina Abi Hafsin, Abi Hafsin ya dafa bayanin ne daga amirul muminina. To amma ai ya bi shi a ifradi, ya bi shi a taskiri, ya bi shi a ta'arifi, ya bi shi a jarra, shi yasa ya bi shi a huɗu. Wai inda zai zamo ya bi shi a uku kawai, ina misalinsa? A cikin 10 zai ba a cikin huɗu a cikin 10 nan. Khalafa ibdala a duk inda aka ce wannan abu.
To kamar inda aka ce Saifu Sunnati Albaƙillani.
A shi wannan baƙin lani ai shi ma ta yi zama alfa bayanin ne daga saifu sunnati, amma saifu sunnatin ai ma'arifa ne tunda an rafa shi ga as-sunnati.
Na wanda yake shi wannan ɗin ya ifradin bai bi shi.
A ya bi shi a ifradi, Ai shi ma Baƙillani mufradi ne, sai fi sunnati ma mufradi ne, ya bi shi a taskiri. Kuma idan sai fi sunnati din marfu'i ne, shi ma Baƙillani zai zama marfu'i. Eh, kuma ya bi shi a taskiri, shi yasa ya bi shi a huɗu ne, ya bi shi a cikin huɗu ne. To duk inda aka ce wannan arfa bayanin ne, to ta yi kuma a ce badali ne. A duk inda aka ce arfa bayanin ne wannan, to ta yi a ce badali ne, amma sai a guri biyu. Inda misalan aka kawo arfa bayanin daga abu wanda yake an sa an rafa sunan fa'ili mai al'i zuwa gare shi, an rafa sunan fa'ili zuwa gare shi wanda yake mai al. To a yanzu irin wannan wajen ba za ta yi a ce badali ba ne, sai dai aka bayani. Ko kuma munada misalan wanda yake murafi, wanda aka yi adafi a kansa, sai aka yi adafin da nasba, ya bi shi daman a nasba, tunda daman gashi mansubi ne zahira. To a nan ba za ta yi a ce badali ba ne, tunda koyaushe shi badali yana daga sharaɗinsa sai in ya zamo idan da za ka ɗauke mubdalu minhu ka bar badalin, sai ya tsaya matsayinsa daidai, ba sai ka gyara komai ba. Ba sai ka gyara komai ba. To a nan wajen idan ko shi alfu bayanin ko shi ba lalle haka ba ne, shi ba lalle ya zamo haka ba. Kamar akwai bi baitul Bakari, akwai baitin da ya zo da cewa anabnu tarikil Bakari bishirin alaihi ɗairu tarqubuhu wuqu'a. Anabnu tarikil Bakari bishirin. To a nan a wato Bakari ɗin nan aka kawo arfu bayanin gare shi, shine kalmar bishirin. Bishirin ɗin nan arfu bayanin ne daga Bakari. A nan ba za ta yi a ce wannan arfu bayanin din ya zamo badali ba, saboda idan da za ka ɗauke shi maɗufin maɗufa alaihim, ka kawo maɗufin a gurbinsa, ka ce ai badali ne saboda ka yi badali, ba zai inganta ba. Ba za ta yi ka ce a nan tariki bishirin ba. Me yasa? Saboda sifa wadda take da al ana iya rafa ta ne kawai idan ya zamo abin da aka rafa ta zuwa gare shi yana da al, ko an rafa shi ga al, sannan ne ake iya sa mata al. A tariku ɗin nan sifa ce, sunan fa'ili ne aka rafa ga mai al, shine albakari. Wannan ne ya halatta a sa alif da lam ɗin a jikin attariki. In ba haka ba murafi ai ba a sa masa al. Irafa ba ta haɗuwa da al in ba kamar irin wannan irafar wadda take lafziya ba ko wa in yushabihil murafu yaf'alu wasfan fa an tankirihi la yu'zalu ka rubba rajina qazimil abali murawwa'il qalbi qalilil hiyali ko wa zil ilafa tusbuha lafziya wa tilka maratu wa manawiya wa waslu al bizil murafi mugtafar in wusilat bisani kal ja'd shar aw billazi lahu urifa sani ka zaidun rarib ra'asil jani. To yanzu an ce a nan mu tariki bishirin, ai bai daidai da wannan tsari da aka faɗa ba, tunda bishirin bai da al, shi yasa ba dama a sawa a tariku al kenan. Shi yasa a nan dole sai dai a ce bishirin ɗin arfu bayanin ne daga Bakari, ba zai iya zamo badali ba. Shi arfu bayanin ba lalle sai zai iya tsayawa matsayin maɗufa alaihi ba, amma shi badali sai dole in zai iya tsayawa matsayin mubdalu minhu. A gane wannan ka'idar, arfu bayanin ba wai lalle sai in zai iya tsayawa matsayin maɗufa alaihi ba, amma shi badali dole sai in zai iya tsayawa matsayin mubdalu minhu. Ka'idar badali sai idan inda zaka ɗauke mubdalu minhu ka kawo ka ajiye a wajen, shi kenan magana sai ta zamo tana nan, ba abin da ya rushe a magana.
Amma shi arfu bayanin ba lalle sai zai iya tsayawa matsayin ma'adufu alaihi ba. Ta yiwu ba zai iya tsayawa matsayin ma'adufu alaihi ba, amma ya zamo arfu bayanin ne daga gare shi. Wannan shine waje na farko inda arfu bayanin yake ya bambanta da badali. Za a iya cewa arfu bayanin ne kawai a nan, ba za a iya cewa badali ba. Amma masalan in ka ce ja'ani ahuka Zaidu, to wannan Zaidu ta iya zamo adafu bayanin ne daga ahuka, ta yi kuma ya zamo badali ne, ta zama adafu bayanin ne, ta ya zamo badali ne. Ya danganta ga me kake nufi da kace Zaidu din. Dan arfa bayanin da manufarsa ko badali da manufarsa. Ko da yake wannan karatun balaga ne, ko me Mi'atul Ma'ani take faɗa game da wannan? Shi yin badali me yake kawowa? Arfa bayanin me yake kawowa? Amma ta sannan kuma me da abin da aka faɗa, inda ya zama kace ja'ani a huka, ya san Zaidu ɗin kake nufi, to ka ƙara kawo Zaidu don ka ƙara tabbatar da cewa fa Zaidu ɗin ne. To idan da alfu bayanin fa shi ne yake sawa a yi shi, ya yake game da shi yin ilan sawabi ko? To wannan ai alfun na sauƙi ne. Alfun bayani fa ko bai kawo alfun bayani ba? Ne bayanin ya bambanta da badali. To sai maimaita baito. Tulu tarikil Bakari bishirin alaihi dairu tarqubuhu quwa. Yana alfahari, yana ni ne fa dan wanda ya bar mutumin da yake daga kabilar Banu Bakari, shine Bishiru, ya bar shi tsuntsaye suna shawaki a kansa suna sauraren ya faɗi. In alaihi dairu tarqubuhu quwa, tarqubuhu quwa. Da yawa adam fa ya sulu li dab'i wahami kaunihi la shmal ko wal sawi wal tajawuz al mubahi. Summa bayanuhu, ga inda ya bayani akan arful bayani ko, summa bayanuhu falil irahi bizin bihi ya tasu wal ibdalu yazidu lima yuqalu wal arfu tafsilun ma aqtirabi aw raddi sami'in ila sawabi ko. Ai ko yaushe sai ana bibiyarsa. Bishirin wa ya akhi aliyan wan nasak bilwawi wal fa summa aw imma sabak alaihi imma wa bilakin wa bi'am wala wa hatta gayatan wa bal wa tam. Bishirin wa ya akhi aliyan wan nasak bilwawi wal fa summa aw imma sabak alaihi imma wa bilakin wa bi'am wala wa hatta gayatan wa bal wa tam. Sai ne gaba da ku. A can wannan wato bishirin ɗin ƙarashin wancan ne halafa ibdalan bi baitul Bakari bishirin. Guri biyu da aka ce adafi adafa bayanin ba za ta yi a kiransa badali ba, amma duk sauran gurare adafa bayanin za ta yi ya zamo badali. Na farko dai shine kamar wannan baitin na mawaƙi a nan tarikil Bakari bishirin alaihi ɗaya tarkubuhu kuwa. Waje na biyu kuma shine kamar inda kace ya ahi aliyan, ya ahi aliyan. To yanzu aliyan dole sai dai ya zamo badali ne, am sai dai ya zamo alfa bayanin ne daga ahi, ba za ta iya zamo badali ba, saboda sharaɗin badali shine ya zamo idan da za a ɗauke mubdalu minhu a bar badalin, sai magana ta zamo ta tsaya daidai. Koyaushe aka kawo badali, to sharaɗinsa ya zamo da za a ɗauke mubdalu minhu sai badalin, magana sai ta zamo tana nan. To yanzu a nan misali in ka ce ya aliyan, ka yi daidai, ai ba munada ne wanda yake alami ko mufradi, alami ne mufradi wanda ko shi an faɗa yubna alama yurfa'u bihi, ana gina shi ne bisa abin da ake masa rafa da shi. Shi yasa ba aliyan din ba za ta yi ya zamo badali daga akhi ba, sai dai ya zamo arfu bayani. Wannan sak Harfin nasaki ko ana yin sa ne da haruffa guda 10. Malamai da yawa sun tafi akan cewa haruffa nan guda tara ne banda imma, amma wasu sukan sa imma, kamar Ibn Malik ya sa imma, kamar shi ma nan Ibn Waradi ya sa imma a ciki, shi yasa suka zamo 10. Amma da yawa daga malamai suna lissafa su tara ne, suna ɗauke imma. Bilwawi, ana yi da wawi. Ita wawi tana zuwa don zarar haɗawa kawai, ba don cewa an yi tare ko a jere ba. Lokacin da kace ja a Zaidun wa Amru, ba wai lalle sai da Zaidu ya zo sannan Amru ya zo ba, ba kuma lalle tare suka zo ba. Ta yiwu ya zamo tare suka zo, ta yiwu sai da Zaidun ya zo sannan Amru ya zo, ta yiwu kuma ya zamo sai da Amru ma ya fara zuwa sannan Zaidu ya zo. Amma tare da haka ya halatta ka ce ja a Zaidun wa Amru. Ina misali irin wannan a cikin Ƙur'ani? Ina misalin irin wannan a Ƙur'ani inda aka adabta sadiki da wa, aka adabta sadiki akan lahiki da wa, wato aka fara faɗar abin da sai a ƙarshe ya zo, sannan aka faɗi wanda ya zo da farko, aka yi adafi a wajen da wa? Ina misalin sa Ƙur'ani? Wa ma wasaina bihi Ibrahima, wa ma an adabta akan allazi auhayna ilaika, wanda ko an san sai da Annabi Ibrahim ya fara zuwa matsayin annabi kafin zuwan annabi mu ko sallallahu alaihi wasallam, amma aka adabta da shi ne. Mai alfiya ya yake cewa? Mai sabiqan aw lahiqa alaihi au musahiban muwafiqa ko faɗi biwawin sayiƙan au lahika alaihi au musahiban wa fil hukmi au musahib.